Magana.
Freshen miya kuna zuwan kiranye.
Yau kuma wani ɓangare za mu taɓo?
Batu ne zan yi shi kan mata.
Wani irin mata kenan?
Marasa tunani kuma maras nagarta.
To wani irin mata ne wayannan?
Da sakan guda na ga ba sa tsoron mutuwa.
Ɗaya, wa gaya ma?
Zaka ji suna faɗa in an tambaye su.
To ya ka ƙi gayan wani irin mata ne?
Da ku nake matan da an bar ku da yaya, wasu kaddara mutuwan aure ya sanya, wasu kuma sun riga mu gidan gaskiya.
Ok, irin masu halar da yayan kishiyan nan.
Ya za ki ji idan aka yi wa yayanki? Ba daɗi, ke ma riƙe da yaruwarki.
To yanzu ce ma aka yi ba sa riƙewa ne?
Solo biyo.
Ɗaya.
Duka bunan da ya faru da laifin.
To yau ba na hana ka gayan sunan nan ba ne?
Ya samu asali a rashin kulawanka.
Wa gaya ma?
Ka yi fumfurus kai ka fuska kau da kanka.
Amma ina iya bakin gwagwari.
Ko kunya, wai matarka ta fi karfinka. Akun mai bakin magana.
To ya ka tafi? In ka isa ka dawo.
Gana a yau mana zo na.
A'a, ya kuma ka dawo?
Zuwa na yi mu tattauna.
Ban gane ba.
Saboda so nake yi mu fuskanci juna.
Kamar ya kenan?
Inda za ka yi tambaya yana da amsa.
To ni me haɗina da kai?
Ani amsa faɗi ina ji.
Tsaya, wai yanzu me ya faru?
Har ta kai masoyanmu suna gane gabar mu, sai yanzu na gane mu ne muke ja a zage mu.
To ya laifinka ne.
Dan Allah mu aje duka zafin kanmu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don mu ceci abincinmu.
A in dai ka daina ce mun solo biyu kuma ya wuce.
Abun fa sai dai addu'a, Allah ya kyauta.